Ƙauna, littafi na biyu. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku wannan cigaban labarin da na fara. Tsira da aminci ta tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama kamar yadda na fara na huta saboda wasu dalilai, to yanzu bisa iko da taimakawansa ya ara min lokaci ya bani dama domin na kawo muku ci gaban labarin kamar yadda na yi muku alƙawari. Insha Allahu duk labaran da za su zo daga gare mu to har ƙarshe za su riƙa fito muku. Sauran ƙarishe-ƙarishen kuma a dai ci gaba da mana uzuri. Na san in an kasa uku dai to mun dai kawo kashi biyu kam, kashi ɗayan ma kuma za su zo gare ku saura sauran ɗin. Sai ku kasance da taskar Ɗan Hamza, ai sauraro lafiya. Rubutawa Hadiza Salisu Sharif, karantawa Ɗan Hamza. Don haka nake cewa ai sauraro lafiya. A littafi na ɗaya da ya gabata dai, in ba na manta ba, mun tsaya ne dai inda take bata labarinta, inda ta koma sabon gidan babanta da yadda rayuwa ta fara sauya mata. To ba tare da ɓata lokaci ba dai zan iya cewa a gefe ɗaya ma kar ku manta mahaifinta ya neme ta bai ganta ba, ya ji kuma labari uwanta ta ɗauke ta, ya nuna ko a jikinsa. To sai dai in ce mu je zuwa kawai don jin yadda za ta kaya. Mu ɗunguma mu tafi zuwa cikin littafin ƙauna, littafi na biyu, wadda ɗan Hamza ya karanto, Hadiza Salisu Sharif kuma ta rubuto saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ai sauraro lafiya. To wannan kenan. A gefe guda kuwa maƙotan gidanmu na can garin Abuja, gidan Alhaji Umar Faruk, matar gidan ta kasance Hajiya Maryam ce. ‘Ya'yanta suna kiranta da mama. Ƙaninta kuma Nazir yana kiranta da anti. Ta kasance mace ce mai matuƙar kirki da mutunci. Wannan ne yasa ba mu rabo da gidan ɗin, muka mayar wajen gidan hiranmu kenan sai gidan Anti Maryam. Anti Maryam mace ce mai son mutane, ga mijinta mutumin kirki da ƙaninta Nazir yana ƙasan yana Misira yana ƙarisa karatunsa, ya kusan hattamawa ma ya dawo gida gaba ɗaya. Inda a gefe guda kuma yayana Ahmad shi ma tun daga lokacin da aka ɗauke ni jarabawar shi ta fito, Allah ya taimake shi, gwamnati ne ta ɗauki nauyin karatun shi na karatun doctor a ƙasar waje wato Rasha, inda Ahmad ya tafi shi ma ya tattara ya tafi. Ina aji shida a firamare mama na ta haifi ɗa namiji. A nan ne kuwa nake murna ba kaɗan ba da tarairayar ‘ya'ya inda aka haife su. Sabon abba na yi wa mama na hidima sosai na haihuwarta. Ranar suna kuwa yaro aka sa mishi Abdul. Na shiga secondary school, sabon abba na ya dage ya koya mini ayyukan makaranta. Don haka ya zamana na zamo ni ne mai ƙoƙari, babu abin da yake gagara ta in dai wadda aka koya mana a makaranta ne. Shi yasa malaman makarantar suke ƙaunata ba kaɗan ba, in dai za a yi abu na ɓangaren yan form 1 to ne suke sakawa kan gaba. Na gaya miki dai Nafisa, ni ne na kasance mai cin mai kyau da shan mai kyau da kwanciya lafiyayyen waje, ga kuma suturu iri-iri wacce na zaɓa zan sa. Tuntuni na canza kyau na ya dawo fari na da dogon hanci na da baƙin gashi na da sirantaka na duk sai da na murje na dawo Fulani sak, yar Fulani sak. Kowa idan ya ganni ya san ina cikin hutu da jin daɗi sosai. Ina ajin ina form 3 kyawuna ya daɗa bayyana da san, duk da dai a halin yanzu ina shekara 14 kenan, amma ina mamakin irin so da ƙauna da sabon abba na yake mana ni da Abdul. Ni na zata ma kowane namiji baya son 'ya'ya don gudun tsufa da wuri, amma sai gashi sabon abbanmu yana son mu kamar zai mayar da mu ciki, yana ji da mu sosai. Shekaran Abdul 1 da haihuwa, mamana ta sake haihuwar mace, aka sa mata suna Rufaida, muna kiranta da Rufi. Tun bayar dawowar Nazir daga Misra, wato ya kammala karatunsa gaba ɗaya kenan, babban su Abdullahi ya miƙa masa Nazir dukiyarsu domin ya ci gaba da kula musu da ita. Nazir yaron kirki ne, mutumin kirki ne, yana da mutunci da shiga a cikin jama'a. Ina shiga gidan Anti Maryam idan yana nan to bana sakewa, domin alamun dai na ga yana nuna mini ƙauna ne, to ni kuma kunyarsa nake ji, don haka.
Sai na ma rage yawan shiga gidan gaba ɗaya. Tun bayan mutuwar hakimi da aka raba gado a can ƙauye kuwa, kowa kama gabansa, amma dai matansa suna zaune a gidan kamar yana nan. Sannu sannu ciwo ya kama Larai, yau da lafiya gobe ba lafiya, amma hakan ne ya sa Yalo kuma ta yi tunani ta ba ta shawara cewar, kin ga Larai, yanzu dai an riga an raba mana gado, kin ga babu wani sauran abu tsakaninmu da Ibrahim ko, gwanda mu je mu karya wannan asiri da muka masa gudun kar ma mu mutu da nauyi a kanmu. Kin ga yana da kyau mu karya komai, ya kika gani? Larai ta ƙi amincewa, amma daga baya da ciwo ya ci ubanta yana neman kai ta lahira, ai take ta neme ta ta amince. Suka je suka samu boka suka gaya masa suna so ya karya musu. Bai yi gardama ba, amma dai ya tsuga musu wani uban kuɗi mai yawa wadda zai karya musu wannan asiri. Haka yasa suka kirawo Baba Iro Ibro, wato babana, suka gaya masa komai. Yalwa ta ce idan kana son lafiyarka kuma ka dawo daidai hankalinka, to ka je ka biya shi ya karya maka. Abinda babana ya ji kenan ya bashi mamaki kamar me da ya karyata su ma, amma daga baya da ya je boka masa bayani, sai kawai ya bi kwatancen da suka masa, ya je yarda ya biya boka. Nan ya nemi boka ya haɗa abubuwan tsafinsa, ya ce to ya je nan da kwana 2 zai dawo daidai, zai je shi garau. Hakan kuwa aka yi. Wannan shine sanadiyar dawowar tunanin abbana da karyewar asirin jikinsa. Ai kuwa bai damu da rashin ganin yarsa ba ma sai a yanzu da abu ya karye. A nan ne fa abu ya dame shi, gashi Ahmad baya ƙasar. Ya yi iya binciken da zai neman duniyan nan, abu ya dame shi, ya rasa yadda zai yi. Abba ya kasance yanzu ba shi da abin da ya fi so kullum sama da yarsa. Yana kai kukansa ga Ubangiji da ya yafe masa kurakuransa da ya yi, da ya bayyanar masa na gaskiya, ya bayyanar masa kuma da yarsa duk inda take. Abba na kullum yakan je gun likita ya duba shi ko yana da wata matsala, amma ya ce kalau yake. Yana yi wa likita bayani cewa shi ya ɗora wa matarsa ƙwayoyi, yanzu menene? Likita ce a kawo su a duba su. Daga nan abba na je ɗauko matansu aka duba su da kyau, sai likita ya ce ai to yanzu mahaifarsu ta samu matsala, ta riga ta sanyi, ba za ta taɓa, ta yi sanyi, ba za ta taɓa ɗaukar ciki ba. Zainab da Mariya lokaci ɗaya suka yi ihu suka ci kuma babana suna kukan kura, ya ce sai sun ɗauki fansa. Da ƙyar aka ɓamɓare shi daga hannunsu ya zille ya gudu gida. Hankalinsa a tashi. Nan da nan shi ma abin da ya faru a baya ringa dawo masa a kansa. Larai da Yalo su ne suka yi masa haka. Nan take suka yi sallama suka shigo, yana ganin su ya juyar da kansa gefe ɗaya. Larai da Yalo suka ce, Ibro, mun zo neman gafaranka ne akan abin da muka yi maka. Ya juya ya daka musu wani uban tsawa, ya sa kuka yana cewa kun cuce ni, kun raba ni da matata da na fi so akan kowace, wato matata Ruƙayyat, kun sa ni a halin masifa da bala'i. ‘Yata da na haife ta a cikina na ce ba na son ta, na azabtar da ita, na azabtar da ita, kuma kun azabtar da ita da wahalhalu da duka iri-iri, ga cutar da Mariya take mata. Ya ce ba zan taɓa yafe muku ba har duniya ta tashi. In kun ga na yafe muku to kun nemo min ‘yata Fauziya duk inda take, in ba haka ba kuma ba zan taɓa yafe muku ba. Suka tashi suka tafi gwiwa a sace. Zainab da Mariya suka dawo suka nemi ɗaga masa hankali. Tuntuni ya dakatar da su, ya ce ba lallai ba dole, wadda ta ga ba za ta iya zama ba ƙofa a buɗe take, inda za ta iya zama da shi shikenan, ba ta son zama ga hanya nan fa ta yi waje. Ya kalli Mariya ya ce kuma wallahi ba zan taɓa yafe miki ba don komai idan ya samu Fauziya a dalilin takura mata da matsa mata da kika ne. Don haka ki tattara ki nutsu, ki taka a hankali, ki bi sannu, kada yanzu nan na yanke miki hukuncin da ya fi ƙarfinki. Abin duniya ya biya damu abba na ya rasa inda zai sa kansa saboda bai san ko ina ba, gashi kuma bai ga Ahmad ba. Ahmad baya nan, rabonsa da ganin abokinsa Nasiru ma tun ranar da aka yaye ni daga gidanmu ya bar wannan gida. Abba na bai wata wata bai ja mota ya je Mandawari gidan su Nasiru. Yana zuwa ya ga gidan ba na, wasu sun sayar da gidan sun tashi, mutanen da suke ciki ma tuntuni masu aikin ma wasu aka kawo. Nan fa hankalin abba na ya daɗa tashi, domin shi dai ya san garin su mama na Gongola ne, amma dai bai ma san ina ne ba, kuma bai taɓa zuwa ba bare ya je. Ya je dai kawai ita kaɗai, in za ta je ma ita kaɗai take zuwa ta dawo. Abba na ya yi kukan baƙin ciki kamar ransa zai fita, gani yake yi kamar ma ɓatar masa da ƙwaƙwalwa aka yi, sai yanzu ne aka dawo da ita daidai. Da sallan tsakar dare da yake ta yi yana zuba wa Allah kirari da ya yafe masa kurakuransa, ya ba ya bayyanar masa da ‘yarsa da matarsa Ruƙayya a duk inda suke. Wannan kenan.
Farko kuma somin taɓi daga littafin ƙauna, littafi na biyu. Littafin da yake zuwa muku daga taskar Ɗan Hamza, inda kuma Ɗan Hamza ke karanto muku shi, rubutawa Hadiza Salisu Sharif, karantawa Bin Hamza. A gefe guda kuwa mun yi kandi, a halin yanzu mun yi jarabawar mu na fita, muna nan zaune a gida zaman jiran fitowar jarabawar mu, sai wata ‘'yar ƙwarya-ƙwaryar liyafa da abba na shirya mana ta gama secondary school da ƙawayena suka halarci taron walimar mu da na gudanar a da shi a nan maƙotan gidanmu, wato gidan Anti Maryam. Lokacin shekara ta 17, daga nan na fara sanin cikar budurci da kyawun a jikina da iya kwalliya da iya yi da duk wata haɗaɗɗun 'yan mata za su yi. Lokacin kuma ta biya ne ƙawayena ma 'yan mata burge su nake, bare kuma samari da suke yi min ca a kai suna zuwa sona suke yi. Gaskiya taron walima ta yayi kyau, ƙawayena ma ga sunan sun halarci taro da dama, waɗansu ma da ban gayyace su ba sai da suka zo. Ƙannena Abdul da Rufi sun so sun taso kansu ɗaya kamar tagwaye. Ina son yaran nan, duk inda za ni to da su nake zuwa, suna kusa da ni. ‘'Ya'yan mama na biyu da aka biyu daga kan Rufi har yau bata kuma haihuwa ba, tamkar tsayar mata a kai. Har yanzu dai ban manta da Ahmad ba, kullum sai na yi zancensa da zancensa. Sabon abba na kuma zai ce min zai kai ni na ga yayana, amma ya ƙi kai ni saboda abba na ya zuba min set ɗin kujeru ne da gado da komai a wannan ɗaki da nake, inda ya haɗa shi komai ya kyau sosai. Ba ni da matsala idan ƙawayena suka zo ma za mu kasance muna ɗaki mu yi ta hirar mu, za mu yi ne da su. Wani lokaci idan na ga dama Rufi za ta kwana ɗakina, in ban ga dama ba kuma sai dai in tura ta can wajen mama. Allah sarki rayuwa kenan. Allah sarki rayuwa kenan. A gefe guda kuwa Ahmad shi ma yanzu shekaran shi 10 kenan yana ƙasar Rasha yana karatun likitan gani, wato likitan mata. Sai gashi ya zama ƙwararren doctor, sai a lokacin ne ya samu ya dawo, domin tun da ya tafi ko hutu ma bai taɓa zuwa ba, sai yanzu da ya gama ya dawo gida gaba ɗaya. Ahmad da ya yi kyau, ya murje, ya zama haɗaɗɗen gaye, wato ɗan ƙwalisa mai kyau, mai tsare kansa tare da kare mutuncin kanshi, saboda ba san magana ne da shi sosai ba. In kin gan shi sai ki zata ma jinin sarauta ne. Yana da matuƙar kyau ba kaɗan ba. Ya miƙa takardunsa ma'aikatar lafiya, ai nan da nan kuwa takardunsa suka samu shiga, dama irin su ake nema. Aka samu da sa hannunsu kawai aka masa izinin fara aiki a asibitin gani. Makeken ofis aka bashi wadda ya tara komai da komai na jin daɗin rayuwar duniya. Ahmad ya sayi wata haɗaɗɗiyar mota, a ciki yake tuƙawa ya je ofis ɗinsa na asibiti domin duba marasa lafiya. Haba, nan fa 'yan mata suka buɗe ido suka ga yaro kyakkyawa mai kyau, ga kuɗi, ga kyau, ga ƙwarjini da yake yi musu. Gashi nan ya bullo da farin jininsa, ko ina zaki ji 'yan mata suna zancen sabon Dr. Ahmad, wato likitan matan nan. Sabon likitan nan kenan mai tsare mai sace zuciyar kowa. Wani ma kekin fili ya siya a nan hanyar Gandu, kwanar gidan Bashir Tofa, a nan ne fa filinsa yake. Wato dai tsarin gininsa da ya gani daga ƙasar Turawan nan ne ya ba wa maginan, ya ce irin wannan gida yake so a masa. Kayan ginin ma kansa daga ƙasar waje aka shigo masa da su. Tun da Ahmad ya dawo ba shi da wata magana sai ta Fauzi. Fauzi duk inda ya san zai ga Fauzi ya bincike ta, amma dai har yanzu bai gano inda take ba. Abin da ya fi damun Ahmad rashin sanin inda Fauzi take da kuma rashin sanin inda sunan mutumin mijin Ruƙayya ma da suka zo suka tafi da ita. Hotunan da aka ɗauka kuwa lokacin da za su rabu da Fauzi, to yanzu su ne abokanan hiransa, domin ko ƙasar Turai ma da ya je da su ya tafi, a halin yanzu ma yana dawowa suna cikin aljihunsa, neman su yake kamar me. Wata tsaleliyar mota ne ta yi fakin ƙofar gidan Alhaji Bashir. Yana da idan na mai gadi ya buɗe gate da sauri ya ƙarisa wajen motar, ya yi murmushi domin gaishe shi, ya ce ga dai Allah ya sa mutumiyar tana ciki. Ya ce ƙwarai ko yallaɓai, tana ciki, a maka magana da ita ne. Yanayin da ya yi kuwa ya shige gidan da saurinsa, ya shiga ya samu Fauziya, ya ce ranki shi daɗe, ana magana da ke a waje. Take ta ɗauki ta duba ta ce waye? Ba na gaya maka duk saurayin da ya zo wajena kada ka yi masa magana ba, ba na fita zance? Ya ce ranki ya daɗe, mutumin nan ne ya dawo, wato Nazir kenan.
Allah sarki, ya ce shi ne ranki shi daɗe. Ta miƙe ta nufi ƙofa, tun daga nesa ya hango ta tana ta murmushi shi ma haka. Ta ƙariso inda yake cikin sun murmushi ta ce, Nazir, barka da zuwa, an dawo lafiya? Ya ce, lafiya ƙalau gimbiya, ya kuke? Ya na da na same ku, Allah ya sa komai dai lafiya. Ina maman Abdul da amarya ta Rufi? Duk suna nan ƙalau. Lafiya lau, to mu ƙarisa daga ciki mana ko? Suka yo ciki suna tafi suna hira zuwa lambun gidan, ta ɗebo musu abubuwa da ya kamata in ta dawo. Fauzi ta zuba komai gaban Nazir ta ce, bismillah mana. Ya ɗauki cincin yana ce ai ke ma sai ki ɗauka, za mu fi jin daɗin taɗin ɗin. Murmushi ta yi. Nazir ya ce, kin ga Fauzi, ni fa yanzu na san dai kin gama karatunki. Ya kamata ki min magana, ki min izini in turo magabata na domin a shirya batun auren mu, ko ya kika gani? Fauzi ta murmushi ta ce, lallai kam, sai na ga daɗe nakan shiga gidan Anti Maryam mu yi hiran mu, amma yanzu yan harkoki na sun hana. Maganar nan tun da ta taso tsakanin mu ba na iya shiga gidanta don kunyanta nake ji. Ɗazu ma sai da Ummi ta shigo gorufi ta ce wai ki zo in ji maman mu, har sai da na shige gate ɗin gidan na fito domin kunyar haɗa ido da ita nake ji. Nazir ya ce, daɗi na da ku kenan Fulani, akwai ku da kunya. Mene na jin kunyar ta ita kuma in banda abinki? Anti Maryam ayyaya take a gare ni kuma abokiyar shawara ta, domin ba na wani abu sai da ita. 'Ya'yan da ta haifa su ma haka na ɗauke su, zaki ga kuma na rungumi 'ya'yanta, ko ina za mu je tare muke zuwa, don ni ba ruwana da wannan fa. In Fauziya, ganin mutuncinki da darajar iyayenki ne yasa nake so na aure ki, domin daga alama ma za ki girmama mini Anti Maryam da umma na. Kin san dai ni ba ni da burin da wuce haka, kuma ba zan auri matar da za ta wulaƙanta min ƴan uwana ba, kin fahimta? Yanzu idan kin shiga gidan ki gaya wa mama cewar za mu turo, sai mu ji amsar da za ta bayar. Ta ce in Allah ya yarda za ta ji, zan shaida mata abin da ta ce, kuma za ka ji ta waya ko kuma ta wasiƙa, don ka san ba zan iya gaya maka baki da baki ba. Nazir ya dariya ce, to gimbiya sarkin yan kunya, to ga wannan ki kai wa Surufi, alaiwa ce da na kawo mata, da Allah ka bar shi. Ce shikenan, in go ajiye min, gobe idan na zo zan karɓa. Ya zube mata 2,000 a gabanta, ta sunkuyar da kanta yayin da ta ce to na gode. Ta raka shi har bakin gate ɗinsu, ya shiga motar sai ja tana ɗaga masa hannu, sai da ya nisa ta juya ta shiga gida gun mama, ta zarce ta danƙa wa Rufi kuɗinta a hannu, ta ce gashi nan in ji Nazir ne wai ki saya alewa. Ta riƙe tana cewa la anti, ya tafi shi kaɗai ya zo ko kuma tare da Ummi suka zo? Dalla kada ki dame ni, shi kaɗai ya zo kuma ya tafi. Na zauna kusa da mama na ce, mama, Nazir ya ce wai a musu izini su aiko, shine dan baki da kunya zaki zo kina ga min wannan zancen. Wai ma yaushe za su aiko ne? To shikenan mama, ki yi haƙuri, ba damuwa. Na ce da Allah mama, wai me yasa baki so na je Kano ne na ga yayana Ahmad? Ke ce fa kike ta ban labari, kuma kin ce rabona da ya Ahmad tun ina shekara 7, kuma kullum ina zaune kina mini maganan shi, kina tunatar da ni alherin shi da irin riƙon mutunci da amana da ya mini da kula da ni, kuma ke da kanki kike ce kar na manta da shi. Kina yawan yi min zancen shi ne don kar na manta da shi. Idan ba ku so na manta da shi, a bar ni in je wajen shi mana dan Allah, na ziyarce shi domin sada zumunci. Shiru Ruƙayyar ta yi tare da miƙewa, bata ce komai ba, ta barta a zaune. Ta ce yanzu dai Abba. Tana shiga kuwa ta same shi yana rubuce-rubuce, ta samu guri ta zauna kusa da shi. Ta ce ka gane ne Alhaji, yarinyar nan fa nema take ta fara takura min kan maganan Ahmad. Don Allah a samu a barta ta je Kano ta gan shi. Abba ya dakata daga rubuce-rubucen da yake, ya ce dama fa kin ga abin da nake gudu kenan, don haka ne nake so ma ki daina ma, kar ma a yi wannan, ki daina yawan yi mata zancensa, ki ƙyale ta kawai ta manta da shi. Mama ta ce haba Alhaji, ta ya za a yi na so Fauziya ta manta da Ahmad? Tun tana ciki na Ahmad yake wahala da ni da ita tana ciki har na haihu. Tana da shekara 2 na ajiye ta a gaban ubanta, ubanta ya ƙi kula da ita. Ahmad ne ya ɗauki ɗawainiyar rayuwarta da kula da ita. Shi ma yana cikin ƙangin matsala na matar uba. Abinci ma ba samu yake a gidan ba, amma baya iya cin abin da ya ɗan samu, sai dai ya ajiye mata ta ci ta ƙoshi, shi baya ci sai dai ya ajiye mata. In an jima kunta tana kuka zai sake ɗauko abin da ta rage ya bata. Haba dan Allah, shine wankanta, shine wankinta. Da zaran ya samu kuɗi zai saya mata ‘'yan kayan sawa da abin da take so. Ta ya za a yi na so zai ta manta da Ahmad irin wannan ƙauna da ya nuna mata? Alhaji, kai tunani mana.
Alhaji ya ce, gaskiya yayi wa Fauziya wahala kuma ya taimaka mata, da yardan Allah za ta taimake shi nan gaba. Tashe mu je, taso mu je gunta. Yanda suka iso falon ne a ƙasa har lokacin nake zaune na haɗa kai da gwiwa, na rasa me ke min daɗi. Abba ya ce, tunanin me kike haka Fauziya, har da haɗa kai da gwiwa? Don Allah Abba, me yasa ba ku so in je in ga yayana Ahmad? Bayan mama na tana tunatar da ni irin alherin da ya mini kullum. Abba ya ce, wajen ya Ahmad kawai kike so ki je ko? Na ce masa eh. Ce to shikenan. To ya za a yi, ya zaman yayan naki? Na ce la Abba, shi yake mini wanka, shi yake bani abinci, shi yake wanke min komai, idan na yi kashi na yi fitsari ya wanke min, har kurajen da suka fito min a kaina masu zafi da ɗoyi shi yake wanke min, ya siyo min magani, ya yi min komai. Abba ya ce, waye ya kawo ki? Wa ka ki na ya raba ki da yayanki? Ba ku ba ne wadda ranar kuka taho da ni ina kuka har muka ɗauki hoto ina kuka, yayana ma na kuka, shikenan tun daga ranar na daina ganin sa. Abba ya ce, to bayan ya Ahmad kuma wajen wa zaki? Shine kaɗai, ni ban san kowa a Kano ba. To shikenan, wace ce babarki? Na nuna mama na ce, to waye babanki? Na ce Abba ai kai ne babana, mahaifina ma kuwa. Na ga yayi dariyar jin daɗi dan Fauziya ta manta da babanta, shi yasa ma har ta riƙe wannan matsayin shi ya haife ta, ya daɗa saƙawa a ran shi tun da yake ƙaunar yarinyar nan, yana kuma son ta a ransa, baya jin ma zai bari ta gano ba shi ba ne babanta, wai dan kar ma ta manta in an je wani an je gun ta guje sa, shi yasa haka. Yace wa yake cewa ki kwanta a kicin kuma baya so ya ganki tsakar gida? Ni ma ban san shi ba, ni na manta ma da lokacin. Abba ya ce to shikenan Fauziya, ki haƙuri, da zaran na je Kano zan binciko miki yayanki, idan ya so in na gan shi sai na zo na kai ki gunsa da kaina ki gan shi mu dawo. Na gyaɗa masa kai alamar amsa, ce to shikenan, tashi ki tafi ɗakin ki. Na ce na gode Abba. Da yanayin da na miƙe na yi ɗaki na, ina murna zan ga yayana ko ya yake yanzu, oho, ni dai da zaran na gan shi na san ba zan gane shi ba ma. Abba na ya ce da mama na, kin san dama abin da nake gudu kada yarinyar nan ta gane cewar ba ni ne ubanta ba. Yanzu kuwa kin ga Allah ya taimake ni ta manta da Alhaji Ibrahim. Nan gaba ko da Alhaji Ibrahim zai zo zai gano Fauziya, to ba bai isa na bashi ita ba wallahi, ko da za mu yi shari'a ne a ko ina ne, kowace kotu ce, to bata isa ta karɓi Fauziya ta bawa Alhaji Ibrahim ba. Mama kuwa tana jin sa bata amsa ba, ya tashi ya koma sama. Ita kuwa mama cewa ta yi a ranta, in Allah ya yarda ko ta wani hali ne sai ta kai ni na ga Ahmad, ko ta yi mini kwatance na je ni kaɗai ba tare da sanin abban ba. Ta yi wannan alkawari. Haka ya kasance. Allah sarki. Alhaji Ibrahim yanzu dai ba shi da wata magana da ta wuce Fauziya, ya zama dai malamin ɗaki. Da zaran ya ji kowane lokaci yana masallaci yana addu'ar Allah ya haɗa shi da matarsa Rukayya da kuma ‘yarsa Fauziya, ko don ya nemi gafaran su ma kafin ya mutu. Abba na kuma bai ƙara aure ba, kuma gashi an ce matansa ma ba za su haihu ba saboda mahaifarsu ta lalace, kuma yanzu yana masifan san yara, yana so ya ga 'ya'yansa na kansa, don haka addu'arsa kawai akan Allah ya haɗa shi da 'yarsa Fauziya. Tsakanin Ahmad da Alhaji Ibrahim kuma sai gaisuwa da girmamawa ta mutunci, domin yanzu Ahmad ya zama kamar Alhaji Ibrahim ne ya haife shi, yanda yake nuna masa so da ƙauna don taimakon da yake yi wa taimakon da ya ma Fauziya lokacin da yake kyamarta. Dr. Ahmad yanzu yana yawan ba wa malamai kuɗi domin su taimaka masa da addu'ar Allah ya fito masa da Fauziya a duk inda take. Ahmad duk inda ya ji sunan Fauziya ko wanda ya ji ta san mai suna Fauziya, to sai ya je har inda take, ko ma bai sani ba, kuma wanda ya sani to yakan raka shi ya je ya ga ko ita ce, amma yana gani ba ita ba ce. A gefe guda kuma Alhaji Nuhu mahaifin Ahmad shi yake masa nasiha da ya je ya gaishe shi da safe, ya je ya ga Ahmad tun da Allah ya taimake shi haka yake ya kammala karatunsa har ya ɗauki komai, me zai hana ba zai aure ba don ƙara wa kanshi daraja da kuma kima a idon mutane. Dr. Ahmad ya sunkuyar da kansa ya so su ƙiya alamar jin kunyar mahaifinsa, ya ce baba ka yi haƙuri, ba zan iya yin aure ba sai na binciko inda Fauziya take, na san halin da take ciki tukunna zan iya yin aure. Babansa ya ce wace Fauziya kuma? Yau rabon Fauziya da nan garin shekara 10 kenan, ina za ka ganta? In ka ganta ma ta ya za ka gane ta? Bare ita da na san ma yanzu ta manta ka. Ahmad ya ce ni na san Fauziya bata manta da ni ba, tana da wayo, za ta riƙe abubuwa da dama a kanta, ba za ta manta da ni ba, sai dai ta manta da kamannina.
Tunda dai ni ma na canza, baba kamin fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya haɗa mu kawai. Uban ya ce, ikon Allah, to Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa kuna da rabon ganin junanku, ya gaggauta haɗa ku da wuri kuma. Wannan kenan. Muna nan a littafin ƙauna, littafi na biyu har yanzu, littafin da ya samu rubutawa daga Hadiza Salisu Sharif, wato Mrs. Muhammad Yusuf Yola, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. A ci gaba da labarinmu na littafin ƙauna kuwa, Ahmad ya amsa da amin yayin da ya miƙe ya fita ya shiga gida wajen Abbana. Abbana yana zaune a falo yana jan carbi. Ahmad ya sallama, Abba ya amsa masa yayin da ya shiga ya samu waje ya zauna. Abba ya dakata da jan carbi, suka gasa ce, Ahmad, kaga ikon Allah ko? Addu'a muke yi kuma ana yi mana, mun sa ana yi mana, amma babu labarin wadda ma ya ga Fauziya bare ita kanta magananta ko mu ganta ko Ruƙayya. Ya ce, Ahmad, kana da tabbacin cewa Ruƙayya ce ta ɗauke ta ko? Ya ce, Alhaji, Ruƙayya tare da mijinta suka zo, har sai da muka je muka yi hoto ma. Sannan na ce wa mijinta na yi na yi ya bani adres ɗinsu domin na rinka zuwa duba Fauziya, ya ce ba zai bani adres ba gudun kada wata rana ka matsa mini sai na kai ka har inda suke. Ka ga hoton da muka yi. Yayin da ya fito da su daga aljihunsa ya miƙa wa Abba farko, gaba ɗaya ɗora idanunsa a sabon Abba na da mamana. Na biyu kuma ni da mamana ne da kuma Ahmad. Na ukun kuma Ahmad ne yana rungume da ni muka ɗauki hoto. Sai kuma wani da Ahmad ya zauna akan, ina zaune akan cinyarsa, na rataye hannuwa na kan wuyansa. Sai wadda kuma aka ɗauke ni ni kaɗai. Kala biyar kenan. Abba na ya rungume hoton a kirjinsa yana kuka. Ahmad haƙuri yake bashi. Ahmad ya ce, kai haƙuri Alhaji, da yardan Allah duk inda Fauziya take zan nemo maka ita, kuma na maka alƙawari zan nemo maka ita, amma idan kai alƙawarin zaka aura min Fauziya. Abba ne saurin miƙewa zaune cikin fara'a yana cewa, yanzu Ahmad, baka san a yanda Fauziya take ba, baka san halin da take ba, amma har ka amince wa kanka zaka aure ta. Ahmad ya ce, Alhaji, ko a wani hali Fauziya take ciki, kowane irin yanayi na same ta, ina son ta, kuma in dai har ka bani ita, to insha Allahu ba ta da miji sai ni. To wallahi kuwa tun tana karama nake ƙaunar Fauziya har ta kai ga ba na iya yin wani abu. To shikenan, wallahi ni ma na baka ita duniya da lahira. Allah ya bayyanar mana da Fauziya domin na ga aurenku. Ahmad ya risina yawa Abba godiya tare da fatan alkhairi, ya miƙe ya fita yana jin daɗi a ransa. Gari na wayewa ƙarfe 7 a nan asibitin Nasarawa ta yi wa Ahmad ƙarfe 7 ɗin. Dr. Ahmad kuma nan ya zauna a ofishinsa ya yana ga cincirin don mata da suke jiransa domin duba lafiyarsu. Yana zaune a ofis ɗinsa, sakatariyansa na ofishin ɗin nan ta haɗa masa katunan marasa lafiya. Ya shiga, ta yi masa barka da zuwa, ta miƙa masa katin. Ya ce mata, duba fa ki gani, akwai kati, in akwai kati mai suna Fauziya a ciki ki miƙo mini. Kullum haka take fama da binciken katin nan domin ta ga mai sunan Fauziya. Wata rana kuma ta samu, wata rana ba za ta samu ba. Yau din ma dai haka ta gama bincike ba ta samu ba. Jarabawar mu ne ma a gefe guda ta fito, takardun mu sun yi kyau ba kaɗan kaɗan ba. Abbana da ya gani ya yaba min da ƙoƙarina da na yi tare da jin daɗi, ya ce, a wannan ƙoƙarin naki jami'a zan kai ki ki ci gaba da karatu. Na ce, ni dai Abba na fi son makarantar koyon aikin jinya domin ina sha'awar aikin asibiti. Ya ce, an gama aikin yi kin gama, domin ko kin yi zaɓi mai kyau wannan course ɗin nan, don haka yanzu zan taimaka don hanya ce da zaki taimaki yan uwanki mata musulmai. Abba ya ce, to ki jira ni nan da kwana 2 zan sama miki. Na gode Abba, Allah ya ƙara girma ya ja da kwana. Kwanaki 2 ko ya kirawo ni ya bani takardu tare da ya mini albishir ɗin an sama mini a Katsina. Washe gari kuma na shirya, Abba zai kai ni Katsina School of Nurse and Midwife domin yin jarabawa. Bayan an yi muku kuma za a dawo da ke nan gida ne. Kwana 4 tsakani Abba ya ce ana neman mu. Babu abin da bai mini ba na tafiyar makaranta koyon aikin jinya da take Katsina. Su ne suka rako ni da kayan girki na da tukunya da koma da ya abubuwan da zan yi amfani da su, da kofi da kwano da roba, cokali da duk wani abin da zan yi amfani da shi. Na cika katuwar akwatina da suturan da zan tafi da ita. Ɗaki ɗaya aka haɗa min aka ware mini da wata yarinya wadda bata fi sa'ata ba, kuma Bahaushiya ce, kanmu ɗaya da ita. Muna ba wa junanmu shawarwari kuma muna ɗebe ma junanmu kewa ne da ita, muna komai ba kaɗan ba. Na samu wata ɗaya kenan a makaranta zaune da ƙawata Yusra.
Lokacin ma ba mu da lecture, muna zaune muna hira, wata ta zo kanmu ta tsaya ta ce, "Fauziya a cikin ku wace ce Fauziya?" Na amsa da ni ce. A sanye ta ce, "To kin yi bako." Na ce, "Bako kuma?" Babu tantama a lokacin kuwa abbanmu ne, kwana 3 abbanmu da zuwan shi, to bare na ce shi ne. Nan da na taso na biyo ta, ni da Yusra muka zo, domin daga nesa na hango motar na san waye, wato Nazir ne, shi da Ummi da Halifa da Abba. Kafin ma na ƙarisa, Ummi ta rugo ta taho ta rungume ni, yayin da kuma na ɗauke ta. Muna ƙarisowa Abba da Halifa suka durƙusa suka gaishe ni. Na ce musu, "Ina Anti Maryam, baby da baby na Shahida?" Ummi ta ce, "Tana gida, mun zo ma mu gaida ke ne." Na kalli Nazir na yi murmushi, yayin da shi ma ya murmushi ya ce, "Barka." Na ce, "Barka da zuwa yallaɓai." Ya ce, "Barka dai amaryata, ya kuka ji da karatu, Sista Fauzi?" Na yi dariya na ce, "Alhamdulillah." Yayin da suka gaisa da Yusra ma ta tafi ta sayo musu lemo da cincin ta ba wa yaran nan da Halifa da Abba da Ummi. Ta kawo wa Nazir lemo da cincin yayin da ta tafi ɗakin mu da sayayyar da su biskit da ta yi musu ta kai su. Nazir ya ce, "Dama na ka miki albishir ɗin cewa a jiya ne gidanmu suka je gidanku kai kuɗin aure na wajen ki, don haka ina taya ki murna. Tun daga nan sun bani ke da sharaɗin in kin gama wannan karatun za su yi mana aure." Hakan ya sa na ji kunya tare da saurin ɓoye fuskata cikin tafin hannuna ina murmushi. Yusra ta dawo da su Ummi za su tafi. Ni ce, "Yusra, ɗan taimaka ki tafi mata da wayancan 'yan kayan." Yayin da ya buɗe but ɗin nan, kayayyaki ne masu yawan gaske na amfani da na abinci. Ka ce ɗan kayan nan. Yusra ta kwashe kaya ta ce, "To shikenan, to amarya sarkin kunya, za mu tafi sai kuma mun zagayo, ga wannan babu yawa." Ya ajiye mata a gabanta suka shiga mota. Sai kawai na ji suna tafiya sun tada motansu. Na buɗe ido na ga yana yi musu baibaye. Sai da na ga sun fita daga makarantar sannan na dawo cikin hostel ɗinmu na shige ɗaki. Yusra tana zaune gefen gado tana duba kayan da Nazir ya kawo na siyayya. Sai ta ce, "Tabɗe, dan Allah wannan kan wai provision za a buɗe miki ne ko kuma me da wannan abubuwa haka?" Ni dai ban wani abu ba, na ƙare musu kallo. Babu abin da babu na abubuwan da suka kasance na gwangwami ne, irin su Bombita, Fronton, Lifton da dai taliya, makaroni, Indomie, sukari da waye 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 waye. Kai kaya dai ranka cakaf irin na amfani da shi sai da ya kama na. Yusra ta ce, "Gaskiya kin yi sa'a da masoyi mai son ki saboda Allah, yana ɗawainiyar da ku. Allah ya sa dai wannan soyayyar naku ta ɗore." Na ce, "Yusra, kina bani mamaki, kina ganin cewar ga ki da masoya amma baki son kula su, kina baki son hulɗa da su ne, bare ma har ki fahimci mai son ki da gaskiya. Ki kama masoyin ki mana, ni dai na kama Nazir." Yusra ta ce, "Ai ni ma ina da tsayayye na ƙarfin alƙawari da muka yi wa junanmu ne yasa ma bana sauraron wani saurayi da sunan soyayya, dan ƙaunar da muke wa junanmu ne da masoyina." Yusra ta ce, "Lallai kam gaskiya Fauzi, kunyar ki ta yi yawa har kike yi wa Nazir ɗin haka. Ke da zaki ga ‘yan mata da samari suna riƙe da hannun junansu suna tafi suna soyayya, idan za su zauna ma haka zaki gansu da junansu kamar za su rungume juna, sai kawai wai na ga ke kuma kina wani irin yanayi. Ke wasu fara zama akan cinyan samarukansu suna yi a ɗan taɓa wasanni. To ai wannan ne kuma a gare ni zubar da mutunci ne. Kai Allah dai ya rufa mana asiri da irin wannan soyayya na zamani, domin yanzu idan kika ga gaya wa wata in gaskiya ma hakan ba daidai ba ne, sai kawai ki ji tana ce miki ai wayewa ne, ke kanki bai waye ba, kanki a duhu yake. To in dai wannan ne wayewa, ba na so na waye. To tunda Allah, to dan Allah ma wace irin wayewa ce namiji zai kama lallatsa ki, ya kama tattaɓa miki jiki har ma wasu wurare, daga baya in ya gama lallatsa ki ya gama da ke ya ki auren ki, kin ga ya cuce ki, ya riga ya gama da ke. Gwanda ma kawai ki tsare mutuncin kanki, in kuka yi aure shi kenan, ko ma me ya faru. Allah sarki. Yusra ta ce, "To Allah sarki, ni nawa masoyin baya ma ƙasar, Allah dai ya damun da shi lafiya. Kin ganin nan bana kula kowa, bana sauraron saurayi, duk nacinsa babu wana, in dai ina tare da masoyina. Ina jiran Sangiro nawa ne ya dawo mu yi rayuwar mu, mu shiga hotel ɗinmu mu wataya." A gefe guda kuwa Dr. Ahmad dai ya kasance cikakken saurayi ne, ɗan gayu mai ƙurzini da jan aji, bai fiye yawan son magana ba, bare 'yan mata ma da baya shiga harkansu. Idan kin ga yana tambayar wata ma to mara lafiya ce ko kuma Mara lafiya ce yake tambayar ta ko kuma abin da ya shafi lafiyar ta za su yi magana. Idan ko kin ga ya tsaya yana hira da wata ta daban, to ki tabbatar labarin da take bashi akan mai suna Fauziya ne. To a nan ne fa zaki ga hadda fara'ansa yana tambayar ta inda take. Anan za ta kai shi ya gano ta. In ya kula ba ita bace, ba za ki ƙara ganin murmushin shi ba ko fara'ar shi. Haka ya kasance. Akwai wata nurse, Sister Hajara, ita ce take liƙewa Dr. Ahmad, tana ganin tana nuna son shi a fili. A nan cikin asibitin Nasarawan take aiki ita ma. Da ta fuskanci Dr. Ahmad zai shiga tiyata, to a halin yanzu kuwa za ki ga tana rawar jikin cewa ita za ta bi shi domin taimaka masa. Da safe Sister Hajara tana zuwa ta nufi ofishin Dr. Ahmad, ta ce, "Good morning, likita." Ya tsaya ya harɗa yana harhaɗa kayan shi na shiga inda zai shiga. Ya ce, "Ina gajiya?" Ta ce, "Babu gajiya." Ya ce, "Akwai wani abu ne?" Ta ce, "A'a, dama zuwa ne na gaishe ka, na duba lafiyarka." "To, na gode." Yayin da ya ɗauki kayan sa ya waje ya bar ta a cikin ofishin ɗin, ta zauna ta yi tagumi tana tunani a ranta. Ta ce, "Haba doctor, irin wannan haɗuwa taka da yanda nake son kan nan, ta ya za a yi na bari ka kuɓuce mini? Dole ma na shawo kanka ka aure ni, ko da da dole ne." A gefe guda kuwa, ina zaune a ɗakin mu ina shan shayi, Yusra ta shigo ta ce, "Fauziya, har yanzu baki shirya ba ne? Kin san fa yau dai za a tura mu a matsayin ƙananan likitoci, za mu shiga cikin gari." Na ce, "Haka ne ba, to bari na dawo." Na shirya na shiga wanka. Muna fitowa na ɗauki domin ɗaukan darasi a aji. Muna tafe muna hira, muka rause muna ta rausaya kamar ganyen bishiyar da iska take kaɗawa. Na ce mata, "Yusra, na ji daɗi da Allah ya sa aka zaɓe mu a matsayin waɗanda za mu je gwaji a asibitin Kano, don wallahi ina buƙatar hakan ɗin. Ina son zuwa Kano ko don na kai wa yayana ziyara. Sai dai idan na je Kano ban san adres ɗin shi ba, bare na neme shi ko da a unguwarsu ne. Kin ga dama za mu samu zuwa gidan hutun off ne, da sai na tambayi mamana da unguwarmu da inda yake da unguwarsu, ko da zan same shi." Yusra ta ce, "Kai, gaskiya fa kina ji da wannan yayan naki, kullum sai kin dame ni da zancen yayanki yayanki. Ashe ma baki san inda yake ba. Yanda kike damuna ɗin nan, idan muka je Kano ba sai mu yi ta neman shi ba yayankin nan? Kin ga har mu je, lallai kam zan gode wa Allah. Allah dai ya sa ina da rabon ganin sa." Ta ce, "Amin." Ranar da muka shirya zuwa Kano kuwa, kowa ya gama shirinsa. Waɗanda suka zo daga Kano sun tafi, kowa muna ɗauki ba don komai ba sai don in mun zo za mu je gida. Ni dai na fi kowa jin daɗi da murna, domin na san dai a halin yanzu zan samu abin da na je nema. Yusra ta ce, "Kar gida mu, in Allah ya yarda za mu ga yayanki Ahmad." Irin motar nan ta school bus ina a ciki muka taho Kano. Muna tafe a mota ina ta kalle kalle, na saba da zuwa wurin nan dai. Muna nan a masaukin mu aka ɗebe mu zuwa asibitin Nasarawa inda za mu yi gwajin nan namu a ranar farko inda aka tura mu wajen. Yana wajen yawo. Muna nan tare mun gama shirinmu, ganin yadda muke tafiya ne da abin da aka umarce mu. Sai a rana ta biyu ne a wajen likita masu ƙaramin ciki wadda bai kai wata 7 ba. Shi ma muna tare da likitan da patient ɗin, da yadda kowace take faɗan abin da yake damunta da abin da za a yi mana tambaya da wani magani ya kamata a bata ta sha ko kuma wace shawara za a bata. Haka ya kasance. A rana ta uku shine ranar da aka tura mu ɗakin haihuwa. Haba, a wannan ranar ne na shafar gaba da mamaki. Na yi kwanan tausayi da tsoro na fisa. Hankalina ya tashi sosai a ranar ɗin, ganin yadda mata suke cin baƙar wahala wajen haihuwa. Lallai kam ɗan adam idan dai har bai bi duk ɗan da bai bi uwarsa ba, to wallahi yayi asaran zuwa duniya a rayuwarsa. A nan ne fa matron ɗin wajen ya yi mana bayani da nuna mana taimakon da ya dace a yi wa mai haihuwa yayin da take yunƙurin fito da ɗanta duniya. Rana ta huɗu kuma ɗakin ‘yan ɓari aka tura mu. Muka je muka ga irin yadda suke fama da ciwon mara da ƙullewar ciki, yayin da kuma ɓarin nasu yake zuwa musu da wani irin yanayi. Idan ɓarin na Allah ne, da yadda za a taimaka a fito gaba ɗaya, ya fito gaba ɗaya. Amma idan kuma ya zo ne da gardama, baya iya fitowa gaba ɗaya, dole sai an haɗa wa mace da wankin ciki. A rana ta biyar ne kuma ‘yan renon ciki aka tura mu. Idan kika ga wata ma cikin nata bai isa haihuwa ba, amma yanayin ciwon da take fama da shi har zai sa ya shafi naƙudanta. A rana ta shida kuwa aka tura mu wajen babban likitan mata. Tun a ƙarfe 7 na safe muka bayyana a ofishin Dr. Ahmad, inda ke kinga inda mata suka cika wajen don ma.
Dankare suke, kya zaki ce gidan wata biki ne ko ‘yar gata ne ake mata taro. Sai da aka gama komai, kowa abin sha'awa, kowace tana zaune akan benci gurin layi dai. Duk yawan matan nan ba ruwansu da turereniya, kowace tana inda take, in an zo kanta za ta karɓi a karɓi katin ta miƙa. Ƙarfe 8 sannan likitan ya zo ya bayyana a ofis ɗinsa. Ina ganin sa gabana ya yanke wani mugun faɗuwa, nan da nan na rikice haka gurin haka kawai na rasa dalili. Na ce a raina, lallai wannan bawan Allah yana da ƙwarji. Nan da nan na shiga karanto addu'a a zuciyata domin na samu nutsuwa. Ko da ganin sa kin san yana da jan aji, domin ko kallon mu ma bai yi ba, ya amsa mana barka da zuwan da muka yi masa. Muka jeru a layi, muna mu 10 ne, muka gaishe shi, ya amsa ba tare da ya ɗago ya kalle mu ba. A gefe guda kuma yau ma ya kasance kamar kullum, sista ne ta kawo masa kati, ya karɓa ya ce ta gani mana idan da mai suna Fauziya. Ai kuwa gabana ne ya wani mugun faɗuwa, tun ina riƙe addu'ar da nake har ma na manta da addu'ar da nake. Sista Hajara ta harare shi ta birkice sunayen nan ta gama ta masu suna mutum biyu ne irin su, ya ce to a fara kiran su tukun. Ya fara duba ɗayar, fara ce, gajera ne, tana da faɗin fuska, ganin ta za ta iya haihuwa uku ma. Ya fara duba rubutu sannan ya mata magani ya sallame ta. Ɗayar kuwa doguwa ce, siririya ce baka, da kin ganta ma kin ga bayar biya. Ita ma gama duba ta ta tafi. Haka aka miko aka kirawo sauran tare da tambayar abin da yake damun su kowace da abubuwan da ya kamata a mata. Masu ƙarin jini ya duba ya balle ya musu komai, kowace ya gama ya duba, sannan masu sabon ciki ma ya duba ya gama komai. Sai wacce kuma ta daɗe da aure, tana da shekaru shekaru bata haihu ba, wadda za ta fara da zubar jini tun tsohon ciki, wadda ta aka yi wa tiyata, da wadda kuma aka yi ma abubuwa, da wadda aka yi ma ɗinki ya lalace, masu abubuwa da dama, da waɗanda suka ƙaru wajen haihuwa aka ɗinke su, da wadda kuma baya ya lalace, ɗinkin ya lalace, ga su nan dai kala-kala, kowace da lalurarta. Duk wacce ta faɗi laluranta sai kawai ya watsa mata tambaya da cewar wani magani ya kamata a bata. In ya mana tambaya da kuma kowace shawara za a bata domin kula da lafiyarta. Idan ya yi wannan tambaya aka ba da amsa, sai ya tambayi na kusa da ita. Haka yayi ya gamsar zai gama da patient ɗin nan. Sai da ya gama can ya fara tambayar sunayen mu, kowa ya faɗa. Yana zuwa kaina ya ce Fauziya Bashir. Ban ƙarisa faɗa ba ya ɗago ya kalle ni, ya kalle ni, ya ce wa kika ce? Na ce Fauziya Bashir. Ya maimaita sunan Fauziya Bashir. Sannan Bashir babanki ne ko kuma ƙaninsa ne ko kuma wansa ko kuma wani ɗan uwanku ne? Na ce masa babana ne mahaifi. Ya kafa mini idanunsa, ya ko kifta baya yi. A zuciyata sai bugawa take yi ba kaɗan ba. Wannan kenan. Muna nan a cikin littafin ƙauna, littafi na biyu, littafin Hadiza Salisu Sharif, tare da ni na kuɗan Hamza. Inda ya ƙura min ido yake kallo na, na gaji da kallon da yake min, don haka na ji kunya har na sunkuyar da kai ƙasa. Dr. Ahmad ya yi mana izinin tafiya. Na riga kowa tashi domin fita. Washe gari ranar za mu fita, tun da dama sati ɗaya za mu yi. Muna zaune ni da Yusuf, sai ga wata nurse ta ce ke fice Fauziya? Na ce mata eh. To ki zo, in ji Dr. Ahmad. Gabana ya sake faɗuwa yayin da na miƙe na bi bayan ta. Muna zuwa likita ya umarce ni don sa rigar tiyata. Na bi shi ɗakin tiyata. Na daure na bi shi ɗakin tiyata. Nan gabana yake ta faɗuwa ganin yadda ya farke mace ya ciro ɗa a cikin ta ya miƙo min ɗan. Na karɓe shi da fargaba, na naɗe shi a zanin ya ajiye kusa da ita. Ya umarce ni da na miƙo masa allura. Na miƙa masa yayin da ya fara aiki ya ɗinke ta ya gama. Alamar tausayi babu kwata-kwata a idanun shi. Ni ko ido na cike da tausayi ƙararrai da ya bayyana a idon nawa. Ya ido na kaɗa ya jajir. Likita ya kalle ya murmushi ya ce kina da tsoro da tausayi, Sister Fauzi. Wani irin yanayi na jiyar saboda ambaton sunana da ya sai na ji a duniyan nan babu wanda ya iya faɗan sunan nan tamkar wannan likitan ɗin. Ya miƙo mini hannuwansa, na saɓule masa safar hannunsa, na ɗauko na fito. Damu bar Kano mu koma Katsina. Washe gari aka mana hutu muka yi gida, yayin da na nufi Abuja gidanmu. Ƙannena suna ta murnan ganina. Alhaji Ibrahim ya nemi Ahmad ya raka shi asibitin Abuja domin duba masa zuciyarsa saboda yawan bugawa da take. A ranar suka je asibitin Abuja. Suna zuwa ofis ɗin doctor da zai duba abbana, yayin da ni kuma mamana da sabon abbana mun kawo Abdul da yake ya faɗi ya bugu sosai. Muna buga ofishin likitan ya amsa mana.
Muka shiga, Alhaji Ibrahim ya yi zubur ya miƙe yana nuna mama na ce, "Ruƙayya, Ruƙayya ke ce?" Da ƙyar ya haɗa sunan nan nata. Ni kuma ina ganin Dr. Ahmad na ce, "La likita, ina wuni?" Kallon da na ga suna yi wa mamana shi ya tabbatar mini da lallai akwai wani abu, hankalinsa baya gona. Mamana ta ce, "Fauziya, yau Allah ya haɗuwarki da yayanki Ahmad. Wannan shine yayanki Ahmad." La mama, shine yayana Ahmad. Yayin da shi kuma ya buɗe baki ya ce, "Fauzi." To masu sauraro, ku yi mini uzuri, lokacin shan magani na yayi, zan tafi nema na je na gana wa likitan in sha magani. Idan na dawo zan ɗora muku daga inda na tsaya a littafin ƙauna, littafi na biyu. Don haka nake cewa a yi mini uzuri da haƙuri, mu haɗu a littafin ɗin bayan na dawo daga shan magani da kuma hutun rabin lokaci, saboda murya na kaɗai na san zai tabbatar muku da cewa ban jin daɗi. Hakan ya sa kuka je kwanakin nan ba ku samun labaruka na, amma a halin yanzu dai bisa iko da kuma kariya na Ubangiji da addu'o'inku gare ni, hakan ya sa har na samu dama-dama na kuma kawo muku wannan labari na ƙauna, saboda ƙauna da kuka nuna a gare ni da addu'o'inku. Na gode. A yi min uzuri kaɗan dan Allah, kar ku ji haushi ko ku ɓata rai. Zan dawo in kawo muku ƙarshen labarin ƙauna, littafi na biyu da na uku, kai har ma inda ya ƙare na ƙarshe tare zai zo muku. A huta lafiya, kana a sa mu cikin addu'a. So barkanmu da dawowa domin ci gaba da labarinmu na littafin ƙauna. Littafi na biyu dai muke har yanzu. Kada ku manta dai na tafi ne nema in sha magani saboda lokaci da yayi da kuma ƙarancin lokaci da kuma ganin likita na nema. Don haka nake cewa mu je zuwa domin mu ga yadda za ta kasance a ɗan sauran. Mama, wannan shine yayana Ahmad. Yayin da Ahmad ya ce, "Fauziya," da gudu na yi wani uban tsalle, na daka tsalle na faɗo jikinsa, yayin da shi kuma ya buɗe hannayensa yana min maraba. Ya buɗe ya mata kyakkyawar runguma, suna ta juyi rungume da juna, tana ce yayana, yana ce Fauzi na. Allah sarki. Alhaji Ibrahim kuma abbana ya kama hannun mamana ya riƙe tare da cewar, "Ina ‘'yata take? Ina kika kai min ‘'yata Fauziya?" Alhaji Bashir ya fisge hannun mamana daga hannun abbana, ya rinka nuna shi da ɗan yatsa tare da cewar, "Wannan wani irin wawan mutum ne? Ko ma dai in ce duk yanda aka yi ka taɓa samun ciwon hauka ko? Wallahi kada ka kuskura ka sake taɓa min matata. Idan junin ka rashin hankali ne, to lallai wallahi ka kiyaye ni. Kada ka sake kai wa matata magana, bare ma har ka sake zuwa kusa da ita, sai na kwankwaɗa maka mari, na gaya maka, don haka ka kiyaye ni." Yayin da Alhaji Bashir ya fi ni ya bincike ne daga jikin yana Ahmad, ya figi hannun mama na yayi waje da mu sai cikin motarsa. Ahmad da Abba na suka nufo waje da gudu. Kafin ma su ƙariso inda muke, tuni su rufi Abban Surufi ya ja motar mun yi gaba. Ni kuma ina nan ina cikin motar ina ta kuka, ina cewa Abba na, "Nan fa yayana Ahmad ne, don Allah ka bar ni na je gun yayana, na daɗe da neman inda yake ban gan shi ba." Alhaji Bashir ya ce, "Ba wani, kin ga taɓaɓɓen mutum kawai har kin je wani wuri ko kina wani waye, kina ganin mutum yana riƙe min hannu, ya riƙe hannun mamanku, ai daga ganin sa kin san ma ba shi da hankali." Na ce, "Abba, yana da hankali mana, ai kana ganin sa ka san da yana da hankali, ka ga ƙoshashen mutum fa." Alhaji ya sa farin boyel ɗinsa, ɗinkin babban riga, daga ganinsa kuma ka san ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne wannan. Ni dai ban san gangancin da ya kai shi taɓa min hannun matata ba ma, kuma ni ma ai Alhaji Abba ban san gangancin da ya kai shi taɓa hannun mamana ba, ko dai shi ma kin san shi ne mama? Mama ko buɗan bakinta ta yi cewa ta yi, "Ke kika san shi ne, ma ban taɓa maganin shi ba sai yau ɗin nan." Na ce, "To ita ma ka ji haka ne." Alhaji ya ce, "Shi yasa na ce miki mutumin nan ba kai ke da shi ba, mutane kalilan ne kawai, in har ba taɓaɓɓe ba ne to waye zai taɓa matar aure, matar da ba tashi ba? A wannan ai ba in ba ma sa'a da ya ba da sai na sa an masa shegen duka tukunna, ba kaɗan ba wallahi." Na ce, "To don Allah Abba ka ƙyale shi, kaga dai tare suke da yayana Ahmad, yanzu haka dan uwansa ne. Ka gani a gaskiya kam tun da nake ni ban taɓa jin daɗi irin na yau ba da na ga yayana. Habawa, ina ma zan sai Ina ma zan sake ganin shi don murna, ko ya yake ma ba zan kuma ganin sa ba fa, tunda shi bai ma san gidanmu ba, ne kuma ban tambaye shi inda yake ba. Dan Allah ka tsaida ni a nan, rabon da na sake ganin shi fa da yawa ba Abba. Ko ya da Allah ke min shiru, ni kadai kawai nake ta surutu na yayi min shiru. Yanda mama na take ta faman dafe ƙirji, take ta faman dakewa saboda karkarwa da take, tana cikin ruɗa ne ganin abin da ta ƙaunata a da ya zo ya tozarta ta a duniya ita da ‘yarta, yau kuma gashi yana neman ta, yana nema ya zame mata matsala. Shi ko Alhaji Bashir tunani kawai yake ta yaransa, tunda ya kasance haka, ta ya zai ya bullo wa al'amarin nan kada abba na ya gano ni ce Fauziya ‘yarsa, dan ko me yake takama da shi ba zai ma bashi ne ba, tunda dai mama ta ce ta bashi ne duniya da lahira. Don haka kowa ko a yanzu ko bai ga wanda ya isa ya karɓe ni daga hannun shi ba, dan babu ko ya za a yi. Lokacin da Alhaji Bashir ya jawo mu a nashi motar, abba na figo da gudu kuwa ya zame ya faɗi a ƙasa, yana nan yana ta sambatun kiran ‘yarsa Fauziya. Nan da nan ya Ahmad da likita suka miƙar da shi tsaye, suna saurin kama shi suka shige da shi ciki. Ahmad yana cewa, "Ka yi haƙuri Alhaji, kada ka damu, in Allah ya yarda za mu gano inda suke." Ya ci gaba da cewar, "Ta Fauziya Ahmad, shikenan yanzu na rasa ta. Ahmad, ya zan yi? Na rasa ta." Alhaji, ba za ka rasa ta ba, zan sa a nemo ma Fauziya a ko ina take a duniyan nan, in Allah ya yarda sai mun gano ta. Ahmad kuwa, za ka nemo ta kace za ka gano ko inda suke da gaske? Ahmad ya ce, "Ƙwarai kuwa Alhaji, da gaske nake yi, na ɗauka maka wannan alƙawari, na san inda zan sama maka ita." Allura likita ya masa domin ya samu ya bacci ko zai huta, gudun ma kada tunani ya dame shi. Ahmad ko daɗi ne ya ishe shi, Allah ya sa ya kama Fauziya ya ganta. Ahmad kuwa haka ya kasance, daɗi yake ji, haka fauzinsa ta haɗe, haka fauzinsa ta waye. Yanzu dama fauzin da suka yi gwaji a asibitinsu, fauziyansa ne ta zama haka. Yarinya mai kunya da kamun kai da nutsuwa, alhamdulillah, gaskiya ya gode wa Allah da ya nuna masa wannan rana. Ta zame masa babban rana na tarihi, don ba zai taɓa mancewa da wannan ranar ba. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, waye mutumin da yake neman shiga tsakaninsa da Fauzi? Duk yanda aka yi shine mijin maman Fauzi ko, domin a lokacin da suka zo tafiya da ita shine mutumin ɗin. Ahmad ya ci gaba da tunaninsa, don an riga an yi min alkawarin Fauzi, kuma babu wanda ya isa ya tada wannan alkawari da mahaifinta ya riga mini, insha Allahu sai na auri Fauzi na. Lokacin da abba na ya farka daga bacci, alhamdulillah jikinsa ya warware, ya samu kwanciyar hankali kaɗan. Sai dai wani abin bakin ciki shine sun yi yawon su a garin Abuja ba su gano inda muke ba, dole ne suka haƙura suka juya suka nufi Kano. Suna tafi abba na yana ta tambayar Ahmad, wai dama wanda ya riƙe, wanda ya fisge hannun Rukayya daga hannunsa nan waye shi? Ahmad ya ce, "Mijinta ne." "Kana nufin Rukayya ta yi aure ta manta da ni? Yanzu shi kenan ba za ta dawo gidana mu ci gaba da aure ba kenan? Ina ta kai min ƴata Fauzi kenan?" Alhaji, wannan yarinya da ka gansu tare ita ce Fauziya ƴarka. "Kana nufin wannan zuƙeƙiyar ƴar Fauziya ce ƴata da na haifa ni da Rukayya?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa Alhaji, ƴarka ce. Baka ga kenan kamannin su ita da Rukayya ba?" Ya ce, "Ina, ni ban kula ba, hankali na ya tafi can kallon Rukayyan ne, ban kula da yarinyar ba." Wallahi Alhaji, na kaji na rantse maka da rantsuwar dan musulmi ko, duk zafin kan wannan bawan Allah to sai ya bani ƴata, bai isa ba ma, bai isa ya raba ni da ƴata ba, yayi kaɗan, yayi kaɗan ya min shishige wallahi ya ce zai hana ni ƴata. Ahmad ya ce, "Alhaji, kai haƙuri, kar ka yadda, ai dole ne ma kuwa a kwato Fauzi, domin na ga har wani iko zai nuna mana." Ahmad ya ce, "Wallahi ‘yarka ce, kar ka yarda, dole ne ma mu kwato Fauzi, ko ma ta yaya ne. Har wani zai zo nuna mini iko sai ka ce wata ‘yarsa. Yanzu takamamme ma ban binciken da za mu fara yi shine mu gano inda Fauzi take da zama tukunna." Alhaji ya ce, "Baka san inda za a same ta bane?" Ya ce, "Kwarai kuwa, dan wata rana an taɓa turo su asibitinmu yin gwaji na sati ɗaya suna karatu, amma ni dai sau biyu na ganta. Yanzu ne zan je na bincika domin na gano makarantar da take karatu daga inda aka turo su." Abba ya gaggawar miƙewa tare da cewar, "Da Allah Ahmad, da gaske kake ko dai ka faɗa ne don ka kwantar min da hankali?" Ya ce, "Alhaji, da gaske nake yi.
Kuma dama tun a lokacin jikina ya bani don muna da niyyar yin bincike a kanta, sai gashi ma Allah ya bayyanar mana da ita cikin ruwan sanyi. Abba ya ce, Allah sarki, aka sai aka samu har kar ma ta zo ta gano inda take. Ƙoƙari na ma ka samu iyali a cikin gidanka tunda na mallaka maka, Fauzi. Ahmad Risina ce, Alhaji, na gode, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara girma ya ji kan magabata. Yayin da ya miƙe ya nufi inda ya kwanta, tun ƙarfe 7 na safe ya isa asibiti. Dr. Ahmad yana zama a ofis kuwa Sista Hajar ta shigo tare da cewa, barka da zuwa likita. Kafin ya amsa sai da ya tambaye ta wayanda suka yi gwaji a satin da ya wuce yan wace school ne. Ta ce, ya dai likita, ka samu wacce tafi ni ne a cikin su? Ya ce, da Allah dakata ki ji, ba na son haka, kada ki sake ke min irin wannan magana. An gaya miki ina da ra'ayin yan mata ne, ko ce miki aka yi ni kalansu ne? To ni ba mutumin banza ba ne, don haka ki kiyaye ni. Ina da matata da zan aura, kada ki sake ki min irin wannan bambanci zancen banzan. Ok sa, sorry, yan makarantar koyon aikin jinya ne na makarantar Katsina School of Nursing and Midwife. Ya ce, ok, je kina gode likita. Yayin da ta tafi tana bayani bata gama ba, matar da aka mata aikin nan ba tana buƙatar magani. Wajen bugawa abokinsa Dr. Labaran da yake aiki a nan Katsina, take kawai ya buga masa waya. Dr. Labaran ya ɗauka, suka gaisa tare da ɗan taɓa hira akan abin da ya shafi aikinsu. Dr. Labaran ya ce, ni ma aikin nan namu ya yi sauƙi, ka san 'yan mata sun samu hutu. Dr. Ahmad ya ce, ashe ba su dawo ba? Ya ce, ai sun kusa, jibi za su dawo gaba ɗaya. Suka dai gama hirarrakinsu suka koma, kowa ya ajiye waya. Ranar da suka koma Katsina, a ranar abban su Rufi ya kai ni. Hakan ya sa don ya ɓoye kada abba ya binciko ni ya gane gidan da muke, shi ya sa ma ya zo inda nake. Muna hostel ni da ƙawata Yusra, ina ba ta labarai cewar albishirinki. Da sauri ta ce, goro, ai ban gaya miki ba, na ga yayana Ahmad. Ta ce, don Allah ina kika gan shi, kuma ya aka yi kuka gane juna da shi? A cikin wani asibiti ne a nan Abuja na gan shi, lokacin muna tare da mamana ta nuna mini shi. To baki san wani abin mamaki ba. Yayin da ta gyara zama ta ce, da Allah ga min me ke faruwa. Na ce, menene ke gaya min mana? Ai ma kin gane Dr. Ahmad na asibitin Nasarawa wanda yake Kano aiko? Kwarai kuwa na gane shi mana, ba dai shine yayan naki ba? Kwarai kuwa, Dr. Ahmad din Nasarawa shine yayana Ahmad. Wai ai ni da na gan shi na san ma shi din ina ne ma, ai tunda na gaishe shi na ga ashe hankalinsa ma baya wajena, suna ta kallon kallon da mamana. Can mamana ta ce, Fauzi, ga yayanki nan Ahmad. Yusra ta ce, don Allah da gaske? Na ji daɗi da ya kasance shine yayanki, mutum mai mutunci da kwarjini da kamun kai. Gaskiya kin yi sa'ar yaya, kyakkyawa da shi, mai tsafta da son kanshi. Kai wallahi yayi mugun haɗuwa sosai kuwa. A ba shi yasa ranar da muka je ofis ɗin nan ya rinka yi miki wasu tambayoyi da wani irin kallo, ko kiftawa baya yi. Baki ji har ce muke, Fauzi, ko dai likitan nan son ki yake ne? Saboda dai zai faɗi sunanki sai ki ji ya faɗe shi har da ta wani irin siga ta daban ba. Kika ce min wai haba dai, da Allah da Allah bar wannan zancen. Ga ma darling ɗinki Nazir, ya ma za a iya ce miki yana son ki? Wallahi har muka je hutun ma muka dawo ban ga Nazir ba. Kin san yanzu baya zama tun da ya karɓi dukiyarsa daga hannun babbansa, yanzu shi yake kula musu da dukiyarsu shi da yayarsa. Baki gama inda ya sai da babbar motar nan ba, ya karɓe su daga kamfanin su, shi yake kula da komai. Nazir Motors Nigeria Limited ya haɓaka sosai. Kada ma ke dai da zarar mun yi aure duk wannan ya wuce ya wuce ya wucen nan nasa. To wallahi in dai zai sai dai mu tafi tare. Yaushe ma zan rinka zama mijina yana tafiye tafiye yana bari na ne kaɗai a wajensa? Ai rashin dabara ne idan ma har mace za ta kasance haka. To alhamdulillah, wannan kenan daga littafin ƙauna, littafi na biyu muke, inda kuma duka duka a halin yanzu zan shiga babi na ƙarshe a littafin ƙauna. Don haka nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ni dai na yi gaba. Mun je zuwa a cikin littafin ƙauna, littafi na biyu kuma babi na ƙarshe, don jin yadda za ta kaya.
Yusra ta yi dariya tare da cewar, wallahi ko, domin kuwa duk ta haka ne namiji yake samun abokiyar kwana a hotel. Kin ga daga nan kin jawo kanki bala'i. Muna ta hira har azahar. Na shiga na wanka, yayin da na yi kwalliya na sa wata atamfa yar Holland ɗinkinta mai kyau mai shab wadda ya mugun kyau a jikina. Na ɗaura ɗan kwali na tare da fesa turaruka a jikina. Ina riƙe da wani littafi ina karantawa, wai shi Mu Kula Dai Mata. Wato kin gane littafin nan ya zo da wani sabon al'amari ne ba kaɗan ba, wadda dole ne mu mata ya kamata mu kula don kiyaye ‘ya'yayenmu da kuma abubuwa da dama. Amma ya kamata na nemi mai littafin nan mata gaishe ta. Wallahi ke ma ya kamata ki neme ta, kuma ke ma ki nemi littafin nan ki karanta, saboda littafin Mu Kula Dai Mata ya zo da sabon al'amari inda marubuciyar ta yi bayani ba kaɗan ba, ta zo da sabon salo. Nafisa ta ce, da Allah ya ma sunan littafin kika ce? Sunansa Mu Kula Dai Mata. Ta ce zan neme shi ne ma. Yayin da ta ci gaba da labari, waya wata ƙawarta ta shigo suka gaisa. Ta ce, Fauzi, kin yi bako, wani haɗaɗɗen gaye, kuma gaskiya ya haɗu, ya zo nan yana da wata haɗaɗɗiyar mota. Na ce, kai, lallai Nazir Nazir ne baki sani ba. Ta ce, anya kuwa wannan ba Nazir ba ne? Ta so dai mu je ki gan shi. Na sa takalmina na fita da mayafi ruwan takalmin nan da take kafata ne. Kaina na san na yi kyau, don haka ban canza taku kaya ba, na canza takun tafiya ta. Ina tafiya a hankali, ina cikin tafiya na hango shi. Aba ai da gudu na ƙarisa wurin. Yayana, ashe kai ne ka zo? Barka da zuwa, barka da zuwa. Kallo na kawai yake yana doka min wannan murmushi nasa mai ƙayatarwa, mai narkar da zuciyan 'yan mata. Ya buɗe baki a hankali cikin muryar nan tasa mai kashe min jiki ya ce, Fauzi, Fauzi na, kin girma ashe, da rabon za mu sake haɗuwa. Daidai lokacin da Yusra da Zulai suka ƙariso wajen kenan, cikin murna da ɗauki ta ce, Yusra, ga yayana fa, don Allah ya Ahmad kai, barka da zuwa. Yayin da suka gaisa, ya neme da mu shiga ofis ɗin Dr. Labaran. Muka nufi can, yayin da Yusra ta tafi ta kawo mana lemu da ɗan abinci da cincin. Muna zaune a ofis ɗin Dr. Labaran, ya Ahmad ya ce, Fauzi na, kin girma, kin ƙara kyau, kin goge sosai, kin haɗu da yawa. Maƙerin budurci duk ya fara ƙera min ke sosai. Fauzi, gaskiya kin yi kyau, kin manta da ni, kika guje ni shekara 10 rabon da mu ga juna. Sai yau Allah ya yi haɗuwar mu ko Fauzi na? Na yi dariya na ce, yayana, ai kai ne kake nema na, tunda ka ga ni ban san inda kake ba, bare na je na same ka dai. Ni dai mama na kullum tana min maganar yayana Ahmad da yake Kano, to ban san adres ɗinka ba, ko da yake ba zan ma gane ka ba, ko kuma in ce ba za mu gane juna ba sai mun yi wa juna bayani. Allah na gode maka da karaya min bebi na Fauzi. Na ce, don Allah yayana, ya aka yi muka rabu ba mu ganin juna har waɗannan shekaru haka? Kuma ranar da muka haɗu a hostel ɗin a asibitin Abuja, wannan mutumin da ya riƙe mama na ya riƙe mata hannu, waye shi? Kaga ko yanda abba na ya fushi har cewa zai sa ma a kai shi kotu. Na ce da Allah ya yi haƙuri, tun da dai tare suke da yayana, kuma mama na ma tana zaune, daga ganinta tana cikin wani irin yanayi da nauyina da wahala ma nauyina da wahala da ɗawainiya da kai da ni da irin riko da kai da ni. To don Allah me ya kawo haka? Mama tana son ka, tana yawan yi min maganar ka, zancenta in ta yi ɗaya biyu to ka tabbata na ukun kai ne, wani lokacin ma na biyu kai, wani lokaci har na farko ma. Yar gatan yaya Ahmad, Ahmad yaya, Ahmad yayana, ka ɓace mini, ban san inda kake ba. Abba na sai dai ta ce mini zai kai ni in ganka, zai kai ni in ganka, ya ƙi kai ni. Dr. Ahmad ya kawo ta sanyayyar ajiyar zuciya ce, Fauzi, ki haƙuri da amsoshin tambayoyinkin nan, har sai dai wani lokaci zan baki. Na ce shikenan, na haƙura da wannan. To amma dai ka bani tarihin ka, dan ni dai na san yadda aka yi muka rabu da kai. Ya ce, Fauzi kenan, har kin manta da yadda aka yi muka rabu? To bara na gaya miki, lokacin da kika koma hannun mamanki, a lokacin na gama secondary school na, bakin ciki na ɗaya ba zan sake ganin ki ba. Shi yasa na rubuta takardar neman fita ƙasar waje da alƙawarin za mu taimaka wa ƙasa, zimirin za mu yi aikin gwamnati a asibitocinsu, da kuma gwamnati ta tashi ɗiba sai nema na samu aka yi a dani. Cikin ikon Allah na je ina ɗaya daga cikin karatun abin da ya kai ni. Ban kula da kowa ba, na kama harkar karatuna, ba ni da wani aboki, kullum dai ina ta aiki na. Tana ɗauke mini kewata Da kowace ya mace ta kamin hari ba na kula ta, haka na kasance ba ni da lokacin hira ko tunani. Da zarar na ji tunanin ki yana neman ya dame ni, sai na kama karatu. Shi yasa ba ni da wani lokaci, koyaushe ina karatu ne kawai. Wannan dalili ne yasa a yanda muka fita daga ƙasar, babu wanda ya samu nasarar abin da ta kaitawa, babu wanda suka liƙa wa lambar yabo irina. Sai da na shekara 10 ban leƙo ko da Najeriya ba, bare kuma na zo ganin gida. Sai da na kammala karatu na gaba ɗaya na da gida Najeriya. Ina dawowa Najeriya, tunanin ke damin sabo, na rasa inda zan sa kaina. Ban gashi ban san inda kike ba. Na rinka yawan addu'a da rabawa malamai kuɗi domin su taimaka min da addu'ar Allah ya bayyanar min inda Fauzi na take. Na sani ina kula da hakan ɗin. Ina ta aiki a asibitin Nasarawa, a inda aka kawo min karatun infection na farko. Na fara bincike ko zan ga mai sunan Fauzi. Duk inda na samu mai sunan Fauziyata, zuciyata ta raya min ba ke bace, amma albarkacin sunan da yake irin naki ne nake fara masu duba suna irin naki na Fauzi, sauran kuma su zo a ƙarshe. Ana cikin haka kuma ranar da kuka zo gwaje a asibitin mu, zuciyata tana raya min ke ce, amma ganin ba zan samu haɗin kanki ba da zan iya yi miki tambaya, shi yasa na haƙura na rabu da ke. Na yi niyyar fara yin bincike, Allah sai ya haɗa ni da ku ranar. Tun da dai na ganki tare da mamanki, na san cewar ke ce Fauzina. Tun daga wannan ranar da mutumin nan ya bincike ki daga jikina, na ce masa, "Kai yaya, abba na ne fa, shine babana mahaifi." Ya ce, "Haba, waye ya ce miki shine babanki mahaifinki? Ke dai kawai mu bar wannan magana, ana dai wani irin gangami ne kawai, amma ba shi bane babanki." Sai kawai jini ya ce Ya ci gaba da yi mini labarin yadda aka yi da cewar daga Katsina muka da na yi bincike aka ce min daga Katsina kike, kun yi hutu, ashe yanzu kuka dawo, baki ƙara hutun ba ne? Na ce ina ƙarawa wallahi, wannan lokaci ne dai fafur Abba ya ƙi yarda, dole ya sa ni a gaba ya dawo da ni. Ka gama abin da aka yi yau ɗin nan fa, dole sai gobe za mu fara aiki. Ya ce shi kenan ya haika ci cincin ɗin mana, abadan Allah. Ni dai in kawai ka ce a'a, ke ma ki ce yanzu idan kika ɗauko da hannunki kika miƙo min zance. Na ce to shikenan, bari na baka, tun da ni har a baki ma ka sha bani abinci. Ya ce ashe kin fara tunowa da lokacin da muka yi hakan ɗin. Murmushi ya zo mini, ya ce to shikenan Fauzi, bari ni zan tafi, kin san garinmu da nisa. Na ce haba yaya, dan Allah yanzu tafiya za ka yi? Ba na so ka tafi ka bar ni. Ya ce Fauzi, wallahi ina tare da ke, ni ma ba na son rabuwa da ke, gashi kuma gobe muna da aiki, bare na zo miki. To yanzu yayana, idan ka tafi sai yaushe? Kar ki ji komai, jibi zan yi ƙoƙari na ga na zo na fanshe ki da wuri domin na zo miki, kin ji? Na ce to yayana, na gode. Yayin da na rako shi har wajen motar shi, ya buɗe boot ɗin sai ya miƙo mini abubuwan da ya haɗo min na provision masu yawa da kayan makaranta. Na ce kai yayana, dan Allah me za ka wahalar da kanka? Ya ce in ban yi miki ba wa zan yi ma? Ko kin manta ne? Ke fa baby na ne. Na ji kunya ta kama ni, na ɓoye fuska ta cikin hannuna, na yi murmushi. Na buɗe masa mota ya shiga, ya tada motar, muna ɗaga wa juna hannu har ya fita. Sannu a hankali yakan zuwa ya ganni domin ya tabbatar da lafiyata, yana ce mini bebin shi. Ya na ba shi adres ɗin gidanmu na Abuja, in ya so yakan zo gurin mamana. Ban yi wata wata ba, ni ma na ba shi adres ɗin gidan kawai, babu wani ɓoye-ɓoye. Yana tahowa daga wajen gidanmu ya wuce har cikin storeroom ɗin shi. Abba na yana ganin sai ya miƙe ya ce, ya dai Ahmad, ka karɓo min adres ɗin gidan nasu ne? Irisina ya ce gashi dai Alhaji ta bani. Yayin da ya mika masa adres ɗin gidan namu na Abuja, ya karɓa ya ce yauwa Ahmad, yanzu abin da ya kamata, zan fara zuwa ni kaɗai, ka yi zaman ka, zan je domin na je yadda za mu kwashe da su. Ahmad ya ce a'a Alhaji, ka je kai kaɗai ba zai yiwu ba, gwanda mu je tare, ni zan yi maka shaida. Abba ya ce Ahmad, akwai abin da nake gudanar maka ne, kaga idan Allah ya nufa Rukayya tana ganin mutuncinka, ni kuma na san a halin yanzu idan na je ƙarewar da za mu yi ba kaɗan ba ne, na gaya maka bai da kyau. Haka ne kam. Ahmad ya ce Alhaji, Allah ya kiyaye hanya, sai ka dawo. Yayin da ya fita ya nufi gidansu shi ma. Da sassafe Abba na kama hanyar Abuja, bai sha wahala ba ya gano gidan namu, ya kashe motar ya fito ya samu ɗaya daga cikin yaran gidan ya ce a mai sallama da mai gidan. Yana shiga samu mama na suna zaune da Alhaji Bashir. Nan da nan ya isar da saƙon Abba na ya bashi. Yana fitowa daga Abba na ya gan shi a tsaye ce, "Ya dai malam, ka dawo ne yau ma ka zo har gidana, me ya kaka?" Alhaji Bashir ce, "A hankali hankali ne ya kawo ni gidanka. Muhimmiyar magana nake so mu yi da kai, idan dai har baka damu ba. Idan kuma baka amince ba, to ka bani wajen zama dan kawai ka ji me yake tafe da ni." Ya ce, "Babu damuwa, mu shiga daga room ɗin mana." Bayan sun shiga ne abba na ce da Alhaji, "Zuwa ne na maka godiya bisa ‘'yata da ka riƙe min bisa gaskiya da amana. Cewa nake so in gaya ma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na zo ne domin na karɓi ‘'yata Fauziya." Alhaji ya miƙe tsaye tare da cewar, "Kai abba." Alhaji, "Dakata, waye ma ya ce maka ‘'yarka Fauziya ‘'yarka ce? Ba ‘'yarka ba ce, ‘'yata ce. Kuma daga yau na gaya maka ka fita wannan, kar ka sake furta wannan kalmar daga bakinka ko da kuskure ne. Fauziya ba ‘'yarka ba ce, na gaya maka. Ko duk duniyar nan za su taru, ko duk duniyar nan gatanka ne, babu wanda zai karɓi Fauziya daga hannuna ya baka domin cewa kai baka so." Abbana shi ma miƙe ya nuna sa da ɗan yatsa ya ce, "Ya dai kaga ‘'yata ce na gaya ma, kana nufin ka cinye min ‘'yata ko kuma kai ka haifa mini ita? Wallahi to tun muna shaida juna, tun muna arziki ka bani ‘'yata, idan kuma ka ƙi zan kunno maka gobaran da ba za ka iya kashe ta ba." Alhaji ya ce, "Kai ƙaryarka wallahi, idan juninka rashin mutunci ne to ni na fi ka iyawa, dan yanzu haka in baka yi a hankali ba zan salwantar da lafiyarka, kana jina ko kana gani kana kallo ‘'yar taka, amma baka isa ka yi iko da ita ba. Haka dai za ka yi baran-baran naka ka bari, don haka ba yadda za ka yi da ni." Daga nan suka yi rabuwar baran-baran babu arziki. Lokacin da ya koma zuwa na biyu kuma, kafin ma kai wani abu, da ƙarfin tsiya sai da ya ƙwace, sai ya ƙwace ni daga hannunsa. Daga nan kuwa ya shiga. A wannan lokaci dai ina Katsina, ban san abin da ke faruwa ba. Alhaji ya ce, "Ba na gaya maka ba kada ka sake zuwa mini gidana? Wallahi zan yi ƙaranka, zan maka kaskancin rayuwa, zan nuna maka cewar ko giwa ta faɗi wallahi ta fi ƙarfin wawasu." Abbana ya ce, "Kai zan gaya ma darajar abu ɗaya, ka ci darajar abu ɗaya a wajena, amma dai ka saurara, ina dai saurara maka, bana son na maka rashin mutunci saboda ‘'yata da ka riƙe mini da gaskiya da amana. Ba dan haka ba sai na nuna maka cewar ruwa ba sa'an kwando ba ne, dan ni ba kan wallasa ba ne, ba a taɓa ni na ƙyale." Alhaji ya ce, "Shi kenan, kada ka tara min mutane, gwanda ka shigo daga ciki." Abba na ya shiga yayin da Alhaji ya kirawo mamana. Tana zuwa daga tsaye, babu alamar za ta gaishe shi, sai cewa ta yi, "Ibrahim, me ya kawo ka gidana ne? Da dole ne ku gana ya muku zarya idan har kun ga na ɗauke kafata a gidan nan, kun bani ‘'yata ne kawai." Mama ta girgiza kanta ta ce, "Amma kuwa ka yi kuskure, kada fa ka manta cewa kai ‘'yarka. Haba, ka manta lokacin da ka ci min mutunci akan cikin ta kace sai dai na je likita ya cire cikin nan? Ka manta ne lokacin da na haihu ka jefo min ‘'yar kace ga ta nan ba ka santa? Ka manta lokacin da babbana ya ce ka biya kuɗin reno kace ba za ka iya ba? Idan har ka biya ‘'yarka kenan, ‘'yarka ce, na cire ta daga bakin nono in na ga dama, ko na kai ta gidan marayu, ko na san yadda zan yi da ita. Ka manta? Ka manta lokacin da aka yaye ta akan haka aka kawo ta gidanka, ka cillo ta ƙofar gida, ka kulle ƙofar gida, a nan ta kwana don tsananin tsananin ƙiyayya? A nan dai sai da mama na ta sa kuka. Wallahi Alhaji Ibrahim, ba zan taɓa yafe ma abin da ka min ba." Abba na ya dafe kansa, daga gani yana jin wani irin yanayi, ya dafa kujeran da yake durƙushe a wurin yana yi mata magiya, "Dan Allah Rukayya, ki haƙuri ki yafe min, ba da niyya ne ba lokacin abin da ya faru, ba a hayyace na nake ba. Dan Allah ki yi haƙuri ki bani ƴata Fauziya. Wallahi a duniyan nan ba abin da nake so da ƙauna sama da ita, ba ni da wadda ta fita yanzu a wajena. Ki mini haƙuri ki bani ƴata don girman Allah, ku yi haƙuri ku bani Fauzi." Alhaji ya ce, "Dakata mana, tun wuri ka daina yawan ambaton wannan kalmar na ‘yarka, na gaya ma ba zai yiwu ba ko ka kiyaye ni fa. Ni kuma ina so in gaya maka dai, ina so na rungume ta, na nuna mata ƙaunar haihuwar, na nuna mata ƙauna haihuwar Fauzi kawai shine ban yi ba. Don haka ba abin da zai sa na gaya maka, na fi ka son Fauzi akan ‘'ya'yan ciki na, na ma fi son ta. Don haka ba zan baka Fauzi ba, kuma babu wanda ya isa ya raba ni da ita, don bata san ma cewa kai ne mahaifinta ba, kuma bata san cewa ba ni na haife ta ba. Don haka ina mai gargaɗin kada ka sake ka ce za ka nemi Fauzi ka ce ba ni ne ubanta ba, kai ne ubanta. Ba za ta taɓa yarda ba, don haka za ta ɗauke ka. Na dai gaya maka gaskiya ne kawai." Cikin tunani ya bar gida. Don haka tashi ka tafi. Abba na dubi mama na ce, "Da Allah Ruƙayya, ki yafe mai abin da ya faru a baki, gafarta min." Alhaji ya ce, "Dama ai haka ne kan, tashi ki koma ciki kawai, ta bar min, ka bar min gidana." Abba na Ya ce, "Bashir, kada ka yi haka, kada ka ga ina yi haka, na yi lako-lako, ina yi maka haƙurin nan na dole ne kawai, ina maka mutunci saboda riƙe min 'yata da kai, amma da ba don haka ba za ka ga fushina. Amma na ga a halin yanzu ya zama dole sai mun kai ruwa rana da ku tukunna. Don haka idan kuka bari na fice daga gidan nan, za ku sha mamaki." Nazir ya je Katsina wajena. Yayin da muka fito ni da Yusra, na ce, "Barka da zuwa." Yusra ta ce, "Kwana biyu shiru, yaya dai?" Yusra, "Kuna lafiya? Kin san yanzu bana zama saboda zaryar fita ƙasashen nan da nake yi. Ya mutumiyar tawan sai dai lafiya take?" Yusra ta riƙe hannuna ta ce, "Mutumiyar ka babu abin da ke damunta illa ɗauki da murnan da take ciki, tana ta jiran ka ne domin ta gaya maka cewar yayanta ya dawo, Dr. Ahmad." Ya ce, "Don Allah, ashe ta ga yayan nan namu? To shikenan, hankalin matata zai kwanta, ba ta da sauran damuwa, bare kuma ta rinka yawan tunane-tunane." Muka sa dariya, na ce, "Kai wallahi Nazir baka da dama." Muka saki jiki muna ta hira sosai da dariya, sai kawai jin kugin mota muka yi a bayanmu. Ina waiga na gaya Ahmad ne. Da sauri na karisa inda yake ina murna, amma ganin da mamaki sai na ga ya ɗaure fuska ya sha kunu ba tare da ya fito daga motar ba. Sai ce mini, "Waye wancan kuke hira da shi har kika shagala kike dariya?" Na ce, "La, dan Allah ka saki ranka, ka ɗan yi fara'a kar Nazir ya gane, tunda da ya ji cewar ka dawo yake ta murna yake ɗauki ya ganka. Ka yi haƙuri yayana, ka saki ranka, dan Allah ka fito mu ƙarisa." Na buɗe masa mota yayin da muke ta murmushin ƙarfin hali duk dai da shi, domin na fahimci da matsala. Muka ƙariso wajen Nazir, yana fara'a, ya mika masa hannu har da risina suka gaisa. Da gani daga gani kuma ka san kawai za su yi sa'a da Nazir da yana Ahmad. Suka gaisa cikin raha da walwala. Yusra ma da sauri suka gaisa. Na durƙusa har ƙasa na gaishe shi. Yake amsawa ya ce sauri yake yanzu ma hanya ce ta biyo da shi nan ɗin, amma bari sai gobe zai zo. Na ce, "To shikenan." Na raka shi tafi ba dan raina ya so ba. Yana tafiya daga wajen mu, ashe Abuja ya nufa wajen mamana. A nan ne zai tsaye da mota, ya ga Abdul da yake ya gane shi, ya ce ka ce wa mamanka Ahmad ne ya zo, yayan Fauziya. Da sauri mama ta yi masa izinin shigowa har falo. Ta miƙe da murnanta ta tare shi. Abdul ma ya gaishe shi. Ahmad ya ce, "Allah sarki, ashe da rabon zamu gana da kai." Ya ce, "Maman Fauzi, ashe kuwa lokacin da kuka ɗauki Fauzi, ni kuma ƙasar waje na tafi domin ƙaro karatu, sai da na shekara 10 sannan na dawo. Daga wannan lokacin kuma nake ta tunani, nake ta dube-dube, nake ta yawon inda nake bincike na gano inda kuke, sai gashi kuwa cikin ruwan sanyi na ganku." Sai dama ban taɓa haɗuwa da Fauzi ba. Mama ta ce, "Ƙwarai kuwa, ta gaya mini ma wai kun haɗu." Na ce, "Aikin rashin sani kenan." Allah sarki. Mama ta ce, "Ƙwarai kuwa haka yi, domin ta gaya mini wai." Na ce, "Aikin rashin sani kenan fa. Allah sarki, haba dai, ta yadda a yi ma na raba ka da Fauzi bayan kuma koyaushe tana nan tana da magananka? Dama jira nake yi kawai ta gama wannan course ɗin nata na koma na haɗa ku, domin babu yadda za a yi wa yarinyar na aure ba tare da ta ganka ba kuma ba da sanin ka ba. Ba dai har an fara maganar auren ta ba?" Ta ce, "Wallahi har ma ta fidda gwani. Wani makwabcin mu nan ne, ko da yake da hannunsa ne ya subuce ya faɗi ƙasa, kofin hannunsa ya faɗi ya fashe. Ƙarar firgita ne hakan mama na ta ƙarar fashewar kofin nan ne ya da ita wannan lokacin da cewa abba na tana da ciki irin wannan halin ya shiga." Ya katse tunanin nan nata daidai lokacin da ya ɗago kai ta ce, "Me yake faruwa, Ahmad?" Yaya na ya ce, "A gaskiya mama, babu wani ɓoye-ɓoye ko rufa-rufa tsakaninmu. A gaskiya ni dai ina son Fauzi, zan aura. Duk abin da ya hana ni ban yi aure ba kenan saboda rashin sanin inda take." Mama ta ce, "Kana son ta zaka aura?" Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Ko dai Rufi kace kake so ne? Ko dai an kusa ɗaura mata aure ne? Zan baka ita bare kuma Fauzi. Ko da Rufi kake so zan baka ita bare kuma Fauzi, ai Fauzi ta kace, zan aura maka. Don haka wallahi na baka Fauzi. Kafin ta zo hutu ma zan sa a mayar musu da kayansu da su ba su haƙuri." Har ƙasa ya durƙusa yana mata godiya nan kuwa da wahalar da aka yi da Fauzi, don ni na haife ta, amma wahalar ta kai ka sani da ɗawainiya da kulawa da ita, don ƙaunar da kake wa Fauzi bai kamata ta tashi a banza ba. Yawa mama godiya. Sannan yana isa Kano, ko gida bai shiga bai fara zuwa ya gaya ma abba nan da suke da mamana hakan. Na san ba za ta hana ka ba, idan ta yi haka ta yi butulci. Abba na ce, "Yanzu dai abin da za a yi, zan je in shigar da ƙara kotu domin ƙwato mini ‘yata kawai." Yana yin haka ce, Shi kenan fa Alhaji, abin da za ka yi kenan." Sun daɗe suna tattaunawa, daga ƙarshe koma ya kwanta. Abba na shigar da ƙara kotu a jihar Kano, inda aka yi sabon abba na, wato abban Surufi, sammaci.
A falonsa suna hira da matarsa Rukayya, sai kawai yaron gidansa ya shigo ya gaishe shi, ya miƙa masa takarda, ce wai gashi in ji wani mutum ne. Ya miƙa hannu ya karɓa, ce wani mutum kenan? Yana nan ya kuwa tafi, ya ce ya ja motarsa ya tafi. Sannan ya ce ka gane shi, da kafa ya zo ko da mota? Ce a mota ne. Ya ci kenan, je ka abin ka, koma aikin ka. Ya koma ya buɗe takarda ya gani na sammaci ne, yana so ya amsa kiran alkali a kotun da take jihar Kano ranar 6 ga watan 6 2013 domin tuhumar ka da ƙwace yar da ba taka ba. Daga nan ya naɗe takarda ya je wa Rukayya mama na bayani. Mama ta dafe girji ta ce yanzu ya za mu yi, ka san dole za ta kotu za ta ƙwace ya ta bashi ko? Sabon abba na ya ce in dai hakan ne za in ya san wata bai san wata ba, kin ga Fauzi bata san cewa shine babanta ba. Yanzu kawai za mu je mu gani yadda za ta kasance, idan mun gama shari'a sai na je na taho da ita. Fauzi kuwa tun da dai dole ne sai an kai ta baki, sai an ji ta bakin yarinya, to kin ga shikenan za mu shiga da ita. Mama ta ce ai baka san wani abu ba ne, ko ni ban je kotu ba Ahmad za shi kotu. In ya je kotu ya fi kowa sanin halin Fauzi, ya fi kowa sanin Fauzi. Za a kirawo shi shaida, ka san kuma zai faɗi gaskiya cewa ya ta Alhaji Ibrahim ce. Kar ki damu, zan neme shi mu yi magana. Lokacin da sabon abba na ya kira Ahmad ya gaya masa labarin, na ji kana son Fauzi zaka aura, to ka san dai Fauzi ba ta da wani uba sama da ni. Idan kana son na aura maka Fauzi to dole ne kada ka je kotu. Ka san za mu shiga kotu da Alhaji Ibrahim ko? To sai dai in ba za ka je ka masa shaida ba. Idan ka yarda baka je kotu ba, na maka alƙawari muna gama shari'a zan aura maka Fauzi. Dr. Ahmad ya ce ya ji babu damuwa, ba shi kwana 2 zai yi tunani tukunna. Hakan ko aka yi, yana zuwa gida bai zame ko ina ba, ya je samu abba na ya bashi labarin yadda suka yi da sabon abba na. Abba ya ce haka kuka yi, to shikenan, kar ka damu, ka ce masa ka amince, kada ka je kotun din. In aka je in ma sun bashi ita to ni zan ɗaukaka ƙara zuwa babban kotu. Alhaji haka za a yi, to shikenan. Haka suka yi da sabon, ya sanarwa sabon abba na cewa ya amince da abin da suka yi. Sabon abba na lalle ce kana son auren Fauzi, yayin da ya sa mamana ta tafi Gongola garin su ita ma. To don haka ne ma ɗan Hamza nake cewa a yi mini uzuri, kun ji inda labari ya ɗauko zafi. A nan na kawo ƙarshen littafi na biyu, zan huta sai dai mu haɗu a littafi na gaba, wato littafi na uku wadda tare suke don jin yadda za ta kasance. Kun ji da yadda labari ya juye. To me kuke tunanin zai faru? Shin za a bashi yar shi ko kuma yaya? Kuma dai kun san bata san waye mahaifinta ba. To me zai faru? Oho, to mu je zuwa dai kawai a cikin littafin ɗin don jin yadda za ta kaya, sai ku kasance da ɗan Hamza. Na bar ku lafiya, ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da cewa sai mun haɗu a cikin littafin ƙauna, littafi na uku, wadda shi ma tare suke.